Wannan abun da yake ta ban wahala, na rasa inda zan sake.
An kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
Ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana.
Itakin take ma? Kunna mu ga? Yawa.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Garejin Mato.
Na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi kwandam, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone.
Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Garejin Mato.
Kwana 2 zuwa 3 zaka motar ka normal, ka zo ka ɗauke ta.
Bara in maka transfer koda na 180,000 ne?
A ka ba mu kuɗin complete, mu je mu siyo kayan aiki mu ma aiki.
Babu ilimin gyaran kanikanci a kansa, amma yau harkar diran mikiya. Haka zalika matan da suke taya shi aikin dukkan su diran mikiya suka yi wa harkar.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi? Ka buki yadda shi da Allah.
Babu cakwakiyar da tafi tsananin irin cewar a wargaza maka inci a rasin da za a haɗa shi. Garejin Mato.
A'a, na tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na mata inda na taɓa.
Kanan fa kanan yawa Alhaji faka.
Nan ne garejin Mato?
Ai ni ne ma Mato ɗin.
So an ban labarin ka.
To me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so.
Ah, it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona.
Nawa ne aikin?
280,000 za ka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji.
Motar kanta nawa take?
Ka ban 100,000.
Kar ki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita dan je mu dan tafi holiday.
Garejin Mato.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ina gyaran mashin.
Nan da minti 15 zan daru.
Garejin Mato.
Mashin an gama gyara, babur yayi komai.
A nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta.
Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal.
Zo ka karɓi kuɗin ka.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba.
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare.
Ɗaukar nauyin shirin da kuma shiryawa Hausa TV, ba da umarni Hafiz Official. Garejin Mato.
Sai ka wuce mu kawai. Ka dafa ƙofar kuma.
Hello Mustapha.
Ahmad, lafiya dai ko?
Eh wallahi akwai matsala ne sosai. Ina so mu haɗu ne za mu yi wata shawara. To zan zo in same ka. Okay.
To ka ɗaga wayar.
Ai ba zan iya ɗaga wannan wayar matuƙar ban samu mafita a wajenka ba.
Ba matsala. Akwai shawarar da zan baka. Ba ni wayar. Ba ni makullin mota. Yi amfani da ta. Zan Zan je gidanka yanzu in sami matarka. Na san ƙaryar da zan shirya mata. Za ta yarda, matsalar za ta kauce.
Allah ka taimaka mu.
Ka damu, kar ka damu.
Kai reverse.
Sa ta dawowa gida ne 'yan sanda suka kama shi sakamakon ɗan cacar baki da suka yi da shi, saboda akwai abubuwan da suka buƙata daga gare shi kuma ya zama da ba su same shi ba. Amma yanzu na shawo kan al'amarin, Allah ya yarda. Da zarar na koma zan taho da shi. Abin da ya faru saboda shi IPO ɗin da case ɗin ke hannunsa shine bai zo ofis ba. Kuma na ga ke sai kiran waya kike ta yi. Shi sa na ga ya kamata in zo in miki bayani domin ki san halin da ake ciki.
Kuma kana ganin zai dawo yau?
Wannan shi ya fi komai sauƙi ma.
Mun gode da kulawar ka gare mu.
Kai, wannan ayyuka kai. Kar ki damu. Ni bari in koma saboda kada su buƙaci ni kuma ya zama na.
To ban biyo ka mu je.
No. Ki yanzu ki zaman ki. Ki ɗan ɗura masa ruwan zafi yanda idan ya dawo za ki ɗan ɗuma masa jikinsa. Sai dai ga wayarsa sai na baki ajiye masa ko? Ajiye masa. Shikenan.
To, mun gode.
Hello Nabila. Ki tsaya ki ji ni da kyau, ki nutsu, ki ji abin da zan gaya miki. Ina so ki kira wayar Ahmad yanzun nan. Da zarar kin kira shi, matarsa ce za ta ɗauka. Tana ɗauka, abin da nake so kawai ki ce da ita, "Ka dawo gida lafiya?" Kawai haka za ki gaya mata. Lalle ki ƙoƙari ki nuna mata cewa ke budurwarsa ce kuma a gurin ki ya kwana yau. Kina gama yin haka kawai ki kira ni. Ki kula kar a samu kuskure. Ba na so. Okay.
Salamu alaikum.
Gani nan zuwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam, waye ne? Waye?
Abubakar ne.
Abubakar kai ne?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau. Kwana biyu shiru shiru, mun yi alƙawari da ke baki zo ba. To kuma wata 'yar tafiya ce ta same ni, zan je wurin abokina, shine na yi tattaki nace bari in kawo miki gida.
To wallahi ni ma kwana biyu ina cikin matsala ne, shi yasa ka ji ni shiru.
Sauran balance ɗin?
Sai dai ka yi haƙuri Abubakar, anjima zan maka waya don yadda ake ciki.
Ba matsala.
Na gode sosai.
Ba matsala, na gode.
Na gode.
Ke? Me kika zo ki yi min a ofis? Tambayar ki nake, me ya kawo ki ofis ɗina?
Haba dan Allah dan Annabi. Ai ka bari dai in zauna idan ma za ka tambaye ni me ya kawo ni.
Ba na buƙatar zaman ki, domin duk abin da zaki gaya min ba shi da wani amfani a tare da ni. Na baki minti 5. Ki zauna, daga haka in kika gama gaya min abu, ki fita.
Ni Ni ma ba zan wuce haka ba. Amma na san cewa kafin cikan lokacin duk wani tunaninka ya kulle, ka dawo lallaɓa ni don ka samu mafita. Wallahi ka ban mamaki. Masoyi fa guzurin shi ake yi, amma kwata-kwata kai na ga ba haka kake ba. To amma tunda ka matsu da ka san abin da na zo in gaya maka. Ina ɗauke da ajiyarka, wato cikinka wata 3.
What? Get out! I say get out!
Da ma ka daina wannan ihun, domin ni tuni ihunka ya daina razana ni. Zan tafi, amma ka kwana da sanin cewa zan haifa maka 'ya ko ɗa, kuma zan kawo maka shi duk inda kake tunanin cewa kana da mutunci, sai na zubar maka da shi.
I say get out!
Hello, Nabila.
To yanzu dai in gaya maka wannan dai an gama da shi.
That's very good of you. Yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau.
To shikenan.
Matsala. Thank you. A'a. Kusa shegen gaye. Ahmad.
Hello, abokina. Kana ina ne? Eh, ka zo koma menene zaka ji kawai.
A'a. Kuma dai?
Hankalina ne a tashe ne, ta kace ne babu yanda zan yi.
Ke, kana ina?
Eh, ina office, da Allah ka zo, shawara za mu yi da kai ne.
Bari kawai zan zo.
Okay, da Allah kai sauri.
Ai na ɗauka ba za ka zo ba. Wallahi tallahi da gobe sai na tallata ka a jaridu. Gaba ɗaya mutuncin nan naka da kake takama da shi da sai na zubar da shi.
Yanzu dai ba wannan ne ya kawo ba. Nawa kike buƙata na baki?
Ai na gaya maka 500,000 nake buƙata.
Okay, to shikenan.
Ha ba ko kai ba. Ana ta ce maka ga yaƙi kana gargora.
Miliyan 2. Tunda na ga yaƙi wani fita daga rayuwata har abada. Kada ki kuskura na ƙara saka ki a idanuwa. Idan na ƙara ganin ki sai na yi miki rashin mutunci da ki taɓa tunani. Wannan abin ya matuƙar ɗaga min hankali sosai kuwa. Kaga text ɗin da ta rubuto min. Sai na ba ta naira miliyan 1.5 a kan ta zubar da wannan cikin.
Zancen banza kenan. Kuma kai sai gabata?
To ya zan yi idan abin da ya fi haka ma ta nema akan a zubar da cikin nan, dole ne na bata.
Amma wannan iskanci ne da rashin mutunci da hauka. To wai amma kai ta yaya aka yi ka bari wannan abin ya faru?
Hello?
Ba shi ba ne ke magana, Musti ne. Kina ji na ko?
Ina jin ka.
Bari in gaya miki. Baki isa ba. Ba za a baki kuɗin ba. Kina hauka ne? Ke duk mutuncin da aka miki bai gani ba? Shi ne ke ƙoƙari ke mutane mutunci?
Ban damu ba, da kuma me za ku faɗa. Ni dai buƙatata a bani kuɗi kawai in yi yadda ake so. Idan kuma ba haka ba, mutunci ya zube.
Ke har kin isa ki zubar da mutane mutunci? Ki je duk abin da zaki ki, amma ina so ki sani wannan abin zai iya zama barazana gare ki.
Lokacin da ya rage, ku bani abin da na buƙata ɗan kaɗan ne. Idan kun aikata kamar yadda na buƙata, kun tsira. Idan ba ku aikata ba.
Ba za a aikata ba, na ce ba za a aikata ba. Ki je duk abin da zaki ki. Mu ma akwai shirin da muka yi a kanki.
Na san kai ba za ka damu ba, amma shi hankalinsa a tashe yake. Don haka ka gaya mai cewa nan da lokaci kaɗan zan kai wa mahaifiyarsa ziyarar bazata.
Ki je mana, an gaya miki Hajiya tana ɗaukar maganar mahaukata irin ki. Amma wannan iskanci ne da rashin mutunci da hauka. To wai amma kai ta yaya aka yi ka bari wannan abin ya faru?
To, na ce maka ne a matsayin amsa. Abin da ka sani ne na sani. Ni yanzu abin da nake gani, kawai zan ba ta kuɗi. Ne so na tura mata aniyarta. Amma kuma za mu je a zubar da cikin nan a gaban ido.
Haba haba, kar ka bani kunya. Daga kawai ta ɗan yi ɗan wannan hargagin har sai ka saduda. To ta je ta gaya Hajiyan mana. In ma ta gaya Hajiyan, Hajiya fa ta riga ya ta san kai ba neman mata kake ba. Ko kai ne ka gaya mata abin da ya faru?
In ba in gaya Hajiya. Na.
Amma gaskiyar lamari fa, miliyan 1.5 ta yi yawa. Ni na da shawarar da zan baka.
Je ki fara ci kawai, zan zo.
Kai ma ka san ba zan iya ci ba tare da kai ba. Duk abin da zan yi a cikin gidan nan tare da kai nake muddin kana nan.
Yunwa ce ba na ji, ciki na ne yau nake jin sa a cushe.
To me ka ci?
Babu komai, haka kawai nake jin ciki na wani iri.
Yaya, idan akwai wata damuwa, ka sanar da ni sai mu yi maganin ta tare ko?
Na sani, inda da akwai wani abu zan yi miki bayani.
To, Allah ya sa haka ɗin. Don na san ka da zurfin ciki. Ko abu yana damun ka baka sanar da ni. Wanda hakan kuma baya min daɗi. Hajiya ta aiko ta ce idan ka dawo tana son ganin ka da gaggawa.
Hajiya?
Eh,